Akwai wani gari ake kira Kurmin Hanwa. Wannan garin gaskiya su dai ba wai suna da dukiya ba ne, amma dai suna ƙoƙari, suna noma da sana'a daban-daban, kuma gaskiya mutanen suna da ƙwazo. Amma matsalansu ɗaya shine ba su cika sa'a idan aka zo harkan aikin gwamnati. A garin Kurmin Hanwa wuta ba su da shi, ruwa ba su da shi, hanya ba su da shi, kasuwanci ma bai ci sosai, aikin yi babu. Kamar da na faɗa ɗazu, su sun sa noma a gaba, kuma tunda su ba masu kiwiya ba ne, gaskiya suna ƙoƙari a wannan harkar noman. Amma duk da haka gaskiya suna yunwa a garin nan, kuma gaskiya babu kuɗi sosai a garin nan. To amma dai suna ƙwazo. Akwai wani shugaban kujeran ƙaramar hukumar garin Kurmin Hanwa, ana kiransa Honorable Ɗan Ƙasa. Shi ne ya kamata yana masu ƙoƙari ya taimake su a daga garin nan daga inda suke, domin gaskiya inda suke bai dace ba. Shi kuma wannan honorable ɗin ba mutumin gaskiya ba ne. Kun san inda ake ce ma'anar honorable mai daraja ne, to gaskiya babu abin daraja a wannan Honorable Ɗan Ƙasa. Shi Honorable Ɗan Ƙasa babban, idan gwamnati na so ta taimake talakokin gari ko za a kawo abin da zai taimake mutane su samu sana'a mai kyau kuma su samu cin gaba, to shi Honorable Ɗan Ƙasa ba ruwan shi da wannan, ba zai yarda a yi taimako ba. In abubuwa na zuwa sai ta kau da su, saboda mutanen nan ba za su sani ba kuma ba za su samu ba. Yana ta yin abubuwan nan baya so mutanen su ci gaba, saboda ya samu yana jujjuya su. In an zo zaɓe sai su zaɓe shi, saboda yan gaba su yan kyauta ƙanana, suna gan kamar shi mai hankali ne, ba su san cewa shi mugu ba ne. Idan ma gwamnati za su raba abubuwan kyauta da zai taimake mutane, wanda zai rage masu ɗan talauci, duk zai kwashe kayan nan ya isa a wurin shi, sai yan gaba su ƙanana ƙanana sai su gan kaman yana masu kyauta, sai aka ganin shi kaman mutum mai kirki da adalci, ba su san cewa mutumin nan cutansu yake ta yi ba kawai. Kun ga mutumin nan ya iya neman kwangila. Duk abubuwan nan da na faɗa ɗazu na rashin wuta, lantarki, hanya da kome da kome, shi Honorable Ɗan Ƙasa ya iya je ya nema wurin gwamnati, kuma gwamnati za su sake kuɗin nan, amma duk sai ya tattaro kuɗaɗen nan sai ya cinye, sai ta gawa mutane cewa ai gwamnatin nan ba su kula da su ba. Kullum ya ta kukan inda wai ana ma waɗansu amma ba a yin masu, sai ma ya inga sa ma ana gan kamar wasu ana son waɗansu ne su ne ba a so, amma ba a san cewa duk mutumin nan yana karɓar kuɗaɗen nan ba kuma yana cinye, kuma so yake ganin cewa mutane suna nan suna bin shi sama da ƙasa, ba kamar ba inda za su yi sai da shi. To kuma idan ka zo ma neman taimako ko alfarma wun Honorable Ɗan Ƙasa, shi ma sai ka ga ma ya fi ka kukan rashi. Sai in zai zo gari sai ya inga yi kamar shi ma bai da kuɗi, sai ya ta tafiya kayan shi ma inda yakan yi harkokin shi ko wurin da zai zo na ya ci abinci, sai ka gan shi ma kamar mutumin nan bai da kome, sai ma ka ji tausayansa. Ashe ba a san cewa a birni inda asalin gidansa yake ba, ai shi babban mutum ne. Birnin nan Honorable Ɗan Ƙasa ai shi babba ne, yana kashe kuɗi kamar ba gobe ba, kamar su ne masu ƙasa. Kuma gashi nan za su inga harkoki da sauran 'yan siyasa kamar shi, za su inga siyan manyan motoci, manyan gidaje ne, abubuwa daban-daban ma da ba wai mutum na nema ba. Kuma su 'yan garin Kurmin Hanwa ba su san gidansa ba, bai ma yarda a san gidan shi, kuma yakan zo na wannan gida ya zo na wancan gida. Idan kuma wasu sun dago sai zo ta ƙarya, kamar da na faɗa yana da baki sosai, ya ce ƙarya ne kulli ake mashi, ba sa son shi ne, ba a san yana faɗa, sun san yana faɗa masu ne, yana masu ƙoƙari, shi yasa ana so a cire shi, amma shi kasu yarda da duk waɗannan mutanen, ƙarya suke yi. Amma haka mutumin nan zai ta Bata ƙasa da kuɗi, ya ta kashe-kashe. In ma tafiya ma yake so ya yi ma, har su Dubai sai ya tashi tafiya, ya je ya ta shakatawa, ya je ya ta sayan kayayyaki daban-daban, ya ta hutawa kawai, shi ba abin da ya dame shi. Amma in ya dawo kuma garin, sai ya dawo kaman shi ne ma ya fi shan wahala, kamar ya ja ya faɗa a taimake mutanen garin shi ne bai yiwu ba. Amma shi Honorable Ɗan Kasa yana tabbatar cewa duk matasan garin nan babu wanda zai iya samun cigaba, wanda zai iya zo ya tashi wai zai nemi kujera da shi. Yana nan in ya gan wani mutum na da ƙoƙari ko kwazo yana tasowa, to sai ya neman da zai karya yaron nan ko mutumin nan, domin bai so wani ya zo wai zai gwada neman kujerar nan da shi. Ya gwamance ma gara garin nan ma kar su samu ci gabawa, a ta koma baya ne a garin nan, a yi ta talauci, a yi ta wahala. In dai shi dai yana kujeran nan dai kuma ba mai gwada da shi, to shi bai da damuwa a wannan. Kuma dalilin da ya sa yana ƙara sa 'yan garin nan suna shan wuya kenan. Abin zafin shine garin nan asibitin su wani tsohon asibiti ne, ya daɗe sosai kuma yana neman gyara. Ba ma wurin kwantar da mutane, babu magunguna, ma'aikatan ma ba su nan, kamar mutane ɗaya ne ko biyu suna taimakon mutane a wurin nan, amma ma duk ba amfani. Mutanen garin nan sun kai kuka wurin shi Honorable Ɗan Kasa, sun roke shi idan abu ɗaya da gwamnati za su iya musu shine gyaran asibitin nan zai taimaka. Asibitin garin nan bai aiki, asibiti kuma da ya yi kusa akwai nisa ya yi yawa. In ana so a kai mutum asibiti, a hanya sai ka gan ya mutu. Ba a iya lura da marasa lafiya a garin nan. Kuma sun tunashe shi cewa wannan asibitin mutane daga wasu garuruka ma sukan tashi su zo wannan asibitin ne, domin dama babban asibiti ne, amma yanzu ga inda ya zama. Sai ya ce masu kar su damu, asibitin nan sai an gyara ta, sai ta tashi tana aiki da kyau. To kuma da gaske ya je ya nemi kwangilan gyaran asibitin nan da kawo su magunguna da sauransu. Ya ji ya takura ma manya a sama, sun yadda suka sake kwangilan aikin asibitin nan. Haka ya nema kwangilan nan aka sa mashi a kamfaninsa. Kuɗin nan ya zo na shuru. Dama ba wai sun san ma cewa an ba da wannan aikin ba, kuma bai gaya masu ba. Haka ya ta cin kuɗin nan. Shi a zuciyar shi sai ce ai dama ba wai an cika wani rashin lafiya ba ne a garin nan ba, to ba su neman ma asibitin nan, kawai bari ya riƙe kuɗin ya yanga masu ɗan kyauta-kyauta su dinga mashi godiya. Haka lokaci dai lokaci zuwa lokaci sai dan siya masu 'yan magunguna ya kawo asibitin nan, ya ce ai shi iyakan ƙoƙarin shi kenan, ya samo musu magunguna daga kuɗin shi ma, daga ajuhun shi ne yake ba su abubuwan nan. Sai su yi ta murna su ce ai yana ƙoƙari, sun gode, sai godiya, amma ba su san cewa kuɗin da aka ba da ba har gina sabon asibiti zai yi masu. Ga nan dai kullum gwamnati haka, gwamnati haka, suna kin taimake mu, suna mana wulakanci, amma gwamnati na ƙoƙari a can sama, ba a san cewa bai kai ƙasa ba. To sai kuma mutanen nan tausayin shi suke ta yi, suna gan kamar da gaske yana aiki. Wani lokaci ya zo, Honorable Ɗan Kasa ya kwashe iyalin shi suka je hutu a nan garinsu na Kurmin Hanwa. Ana nan wata rana da dare sai yaronsa ya shiga rashin lafiya na tsanani, jikin yaron nan ya birkice. Haka Honorable Ɗan Kasa ya ɗauki yaron nan da gudu a cikin dare ya nufi asibiti. Ya je asibiti ya ce a taimake shi, yaron shi na so ya mutu, a taimake shi. Aka ga mashi ai ba abin da za su iya yi a nan wurin, duk abubuwan da suna ya kamata suna da shi su taimaki yaron nan babu. Duk karan da suke ta mashi kenan, suna ta mai kukan abubuwan nan da ake nema ba za a iya ba. Yanzu sai dai a kai shi wani gari da ke da nisa, ko ma a kai shi birni ma duk da nesan. Haka ya kalle su ya rasa ya zai yi, ya ɗauki yaron nan, bai ma kai ko ina ba, haka yaron nan rai ya tafi. To haka Honorable Ɗan Kasa ya zauna, ya san laifinsa ne, domin kuɗin aikin asibitin nan, abin ma da aka nema a taimake yaron shi nan ba ma wani babban abu ba ne, duk ya ƙi ya siya A yi ba asibitin nan, gashi yaron shi ya tafi. Haka ya zo na yi tunani, ya ce wato haka iyaye suke ji idan yaransu sun mutu domin rashin abin da bai yi ba? Haka mutane ke mutuwa, ashe haka abin yake? Shi bai sani ba. Kusan da ake faɗa cewa abu fa sai ya taɓa ka ne zaka gane zurfin ko zafin. To haka ya faru da shi Honorable Ɗan Kasa, kuma gaskiya abin nan ya zafe shi, ya taɓa shi. Kuma abin da ya mafi masa zafi shine ya san cewa laifinsa ne. Haka ya zauna ya yi kuka, ya yi damuwa, kuma ba dama ya gama mutane ai ga gaskiyar maganan cewa an bashi kuɗin nan kuma bai yi aiki ba ne. Ai ko matan shi ma za ta ji mashi ma ta ji wa'annan. To haka ɗiyar alkawari a zuciyarsa cewa ya canza, zai fara adalci tun daga lokacin nan, ba zai ga cutar mutanensa ba. Abin da ya kamata nasu zai ba su, abin da ya kamata ya taimake ya daga mutane zai yi haka, saboda kar irin wannan abin su inga faruwa. To ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, wannan tsakanin shi da Allah ne. Amma addu'an mu shine haka kowane ɗan siyasa zai gyaru, domin ba sai ya shafe ka ba, ya kamata ka canza daga halinka. To mun zo ƙarshen labarinmu kenan. Allah ya sa mu dinga dacewa, mu dinga yin ma juna abin da ya kamata, musamman 'yan siyasanmu. Gaskiya ya kamata a canza daga halin cutar mutane kuma a nemi ci gaba wa garurukanmu. Kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha namu, muna kawo muku labarai masu kyau a kowane lokaci. Mun gode.